Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa kashi na 30 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Wato a gaskiya tun da nake faɗa min bakar magana akan ciwon nan bai taɓa gona min rai irin na yau da ta min ba. Ni dai ina zaune ina kallon ta ina aiki, ban ko kula ta ba har sai ta gama. Sai dai an ce ko shiru ma magana ce, don haka shirin da na yi sai ya ci mata rai, kuma wai na mayar da ita mahaukaciyar tsakar gida don na san abin da na jajibo a gidan. Mama ce ta magana da cewa ai ya kamata ki tausaya yarinyar nan. Kina faɗan ki bata kula ki ba, amma duk da haka bata tsira ba. Nan kuma faɗa koma kan mama, wai ai ta san ma bakin ciki take da mijin da yarta ta samu. Dan ya fi na yarta shi yasa take kyashi. Mama ce ta yi dariya ta ce ai ba san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Dan dai faɗa ya koma kan mama, sai da baba ya shigo ne ya sake tsawatan musu tukuna suka yi shiru. Yaran kowa ya fita da kayan sana'arsa, ni kuma na koma na kwanta. Sai ga ƙanina nan ya dawo tare da saƙon da na bashi ya sayo min. Ina waje ina aikin miyar ɗanyen kifi ne da ganyen zogale ya shigo. Karɓa ne na ce da 'yan mama ta taya ni mu ƙarasa haɗa miyan. A wanda aka siyo min kuma na raba na ba kowa nashi. Na gama na shiga ɗaki na ɗibar kowa miyan na aika musu da shi. In na ce ta ce a dawo min da shi. Ya Sani ne yana gidan lokacin ya ce mata saboda me za a mayar min. Ya amsa a hannun yaron yana yi wa uwar tashi nasiya. Shiru shiru kowa ya dawo, sai yar wurin ta babba da ake shirin yi wa aure ce bata shigo ba. Ina ji mama na tambayar ta har yanzu Sa'adatu bata shigo ba ne? Ta ce kila ta saya amsar kuɗinta ne. Har magariba shiru bata dawo ba, nan hankalin uwar ya tashi. Ta yafa mayafi ta fita, ko gane kanta ba a yi. Can sai ga ta dada tana faɗin ban san inda yarinyar nan ta shiga ba. Na duba har layin da suke aje sana'arsa amma ban ganta ba. Shiru shiru aka baza yara ko ina domin a gani ko ta tafi wani wajen. Na ce wa Ummi bari na fita in dubo ko Allah zai sa a dace. Ta ce da ni ki zaman ki. Kin san dai a gun uwarsu ba fita zaki yi ba, sannan ba abun arziki zaki mata ba. Cewa ne da Ummi ai ba dan halinta za a je ba, domin duk hankalin baba ya tashi. Fita muka yi kowa yana duban ta har 10 da wani abu na dare muna yawon neman ta babu labari. Hankalin 'yan gidanmu duk ya tashi. Muna tsaye ƙofar gida cirko cirko da wasu 'yan unguwarmu cikin zulumi. Nan na ce da baba ya kamata a je a ba da sanarta a wajen 'yan sanda. Baba ne da ya Sani suka nufi wurin 'yan sanda da daddaren nan suka sanar da su abin da yake faruwa. Har ɗaya da wani abu na dare. Dole muka hakura muka shiga gida hankali tashe. A cikin gidan ma kwanciya gagarin mu tai. Domin hankalin mu a tashe yake, yara ne kaɗai suka kwanta. Dole baba ya hakura su ma suka shigo gida bayan duk an gama bincika a gidan 'yan uwa da abokan arziki ba a same ta ba. Wani irin kururuwa ina ta sa da daddaren nan. Duk ta ba mu tausayi, nan aka shiga ba ta haƙuri amma ina ko sauraron mu ba ta yi. Can wurin 2:30 na dare mota ta tsaya ƙofar gidanmu, da sauri baba ya buɗe ɗakin shi, shi da siya Sani suka fita don ganin ko me ya tsayar da motar a nan, ko yarinyar ce ta dawo. Kafin su kai ma har an fara dukan ƙofar gidan namu, da sauri baba ya buɗe tare da tambayar waye, suka ce 'yan sanda ne. Nan ya buɗe ƙofar suka fice, nan muka fara buɗe kofunan ɗakunan mu muna fitowa don jin me ke faruwa. 'Yan sanda a gidanmu da daddaren nan? Sun ja baba gefe suna mishi bayani, muna tsaye cirko cirko cikin jimamin abin da ke shirin faruwa. Inna baba ya kira inda suka karasa bakin mota muna biye da su a bayan su. Wani irin ihu inna ta saka duk sai da muka firgice. Mun zaci ko kawar Sa'adatu inna ta gani a cikin motar. Gurin motar muka nufa ga baki ɗayan mu, Sa'adatu ce kwance sheme kamar bata numfashi. Kuka muka saka a lokacin. Ɗaya ɗan sandan ne yake faɗin ba kuka za ku yi ba, a yi a kai ta asibiti tun lokaci bai ƙure ba. A take baba da ya Sani suka faɗa motar da kuma inna suka nufa asibiti da ita, har lokacin mu bamu san me ya same ta ba. Asubar fara baba ya dawo gida rai a ɓace. Da muka ji shigowar shi lokacin mun tashi muka furfuto waje. Mama ce ke cewa malam lafiya, me ya faru da Sa'adan? Cikin takaici yake faɗin fyaɗe aka yi mata, wai kuma bata san ko su waye ba. Ta dai ce sukan zo cin kasuwa kuma su sayi kayan sana'arta. Kowa ƙirji ya dafe cike da firgici. Sake tambayar shi sai ta farfaɗo dai ko?
A taƙaice ce i ta farka, sai dai bata san inda kanta yake ba. Nan ya shige ya bar mu a cikin tashin hankali. Ba kwanciya muka yi ba, sallah muka yi. Cikin kayan abinci na ɗiba na haɗa musu abin karyawa. Na gama da wuri muka isa asibitin, tana kwance sharkaf kamar ba ta da rai. Inna na zaune gefe cikin tashin hankali. Mun yi mata sannu da mai jikin, ta ce da sauƙi. Na bata abin da na zo da shi, na ce su mama suna nan tafe. Maganin da likita ya rubuta ake neman kuɗin saye, baba ya ce bai da shi. Inna kuma ta ce dama dan abin da ke hannunta ne ta juya da shi suka yi sana'ar. Na buɗe pos ɗina na ƙirga kuɗi na bayar, sai lokacin aka sayo magani da ruwan da za a ƙara mata. An yi mata allurai da sauran abin da ya dace wanda za a taimaka mata da shi. Bayan kamar awa ɗaya ta farfaɗo da ihu, tana "Inna, za su kashe ni," tana fuske-fuske. Nan dai muka taru muka rirriƙe ta, nas ta zo ta ƙara bata allura, nan aka samu ta bacci. Ranar da ya asibiti muka wuni ba daɗi. Kafin wani lokaci labari ya bi gari, mutane sai shigowa suke duba ta. Suna asibitin kafin a sallamo ta sai ga 'yan gidan mijin da za ta aura, waya ba su kayan su, ya ce ya fasa. Dama ita ce ta biyu da zai aura. Wani sabon tashin hankalin nan kuma aka shiga hayaniya da su mama, ta ce ai ko ba ku da imani. Ai komai abin ku dai kwa tsaya har a sallame ta, ko ma me sai a yi shi hankali kwance a gida ko. Nan dai aka samu suka tafi suna baƙaƙen magana, wai dama ai shi ya je gani a kanta, in ba haka ba me zai yi da ita? An dai samu an lallaba suka tafi, baba ya shigo gidan ake mayar mishi. Ran shi ya ɓaci ya ce ai sai su bari in ya dawo. In sun dawo sai su zo su karɓi kayan, amma ba su biyo su ba. Nana can labari ya same ta, dan ta sa hannu a ka tana kuka, wai so suke su tozarta ta. In ba haka ba wannan abin da ya faru ai kaddara ne, ba a kanta ya fara faruwa ba. Jifa, na yi na kalli inna raina nake cewa ashe ta san akwai kaddara, shine ni ta kiyarta da ta kaddarar da ta zo min. Nan take abin ya dame ta, sabida yanda take ganin ana nema a tona mata asiri. Mu dai fita muka yi daga ɗakin muka bar inna tana surutai. Washe gari aka sallamo su suka da gida, an ba su wata 3 su koma a mata awon ciki da na HIV. Na hankalin inna ya sake tashi sosai, tana kuka tana faɗin Allah ya tsine ma waɗanda suka yi wa ‘yarta fyaɗe. Da yamma bayan sun dawo gida tana cikin jimamin maganar likita, sai ga 'yan gidan mijin nan sun dawo, wai sun samu labarin an sallame ta ta dawo gida, shine suka zo karɓar kayan su. Nan suka hau da inna dan cewa ta ba za ta bayar da kaya ba, dan ba ita ce ta ce ta fasa ba. Ba ta yarda mijin ne ya ce ba, sai dai yan uwan ne suka zuga shi. Su dai da suka ga masifar inna ta yi yawa nan suka bar ta tana ta masifa a tsakar gida, wai ba su da imani. Yarinya na fama da abin da ya same ta, za su zo mata da wata fitinar. Mu dai muna ɗaki muna sauraron ta, sai baba ne ya shigo ya ce da ita dan me ba za ta ba su kayan su ba tunda sun ce sun fasa. Nan ta shiga kame kame, Ummi ta ce da ni wane kaya? Kayan da ta sayar da su, wasu kuma yarinyar ta sa a jikinta. Na ce tab, ashe akwai cakwakiya, dan na ga mutanen su ma ba su da alamun mutunci. Ummi ta ce mu dai namu kallo kawai, ai mun yi imani da muka yi mata jajen abin da ya faru, in wasu ne ma ko kallo bata ishe su ba. Da ita ce ba abin da zai sa ta kalle mu, dama haka Allah yake. Ai yanzu in tana da imani ta yi ta daina aibata 'ya'yan wasu, kuma ta daina aibata ki a cikin gidan nan. Murmushin takaici ne na ce ba dai inna ba ai, domin laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Wata rana ma ji zaki ta ce ko ni ne mata shuni aka wa ‘yarta ta fyaɗe. Ummi ce ta ce da kuwa an ji mu da ita, domin ni ma yanzu ai na samu abin faɗe. Shikenan kowa sai ya ji da nashi ko? Kwana biyu Sade ba ta ko iya fitowa tsakar gidan, ko da yaushe tana ɗaki. Ranar da muka je inda tana mata faɗa wai ta fito ta daina kumbiya kumbiya a cikin ɗaki. Mai ciwo ma ta fito tana lola, sai ita za ta tsari zaman ɗaki. Muna jin ta Ummi ta ce an zo wurin. Sai ko Ummi ta fita waje ta ce me zaki faɗa min bayan Allah ya nuna miki bakin halinki tun a nan duniya? Ai ni garatawa an san gidan miji ta kwaso shi. Ke ko fa ba san ko su waye suka yi mata kaca-kaca ba a tsakiyar gari. Baba yana jin sun fara ya fito tare da daka musu tsawa ya ce ke Rakiya, yaushe ne zaki yi hankali yanzu? Duk wannan isharar da Allah ya gwada miki bata ishe ki ba sai kin tsaya jan magana. Sai cewa inna ta Allah ne ya nufe ta da ganin haka a rayuwarta, kuma ba zai zama abun faɗi ba ai.
Ya ce ita ko ita ce ta saya da kuɗinta ko da kike faɗin haka? Ke ko kina da kunya? In har kina da kunya za ki ka irin wannan magana haka? Abin bai ishe ki ba kenan ko? Ko tafiya nake na koma ana gwada ni a gari, ba ni da sukuni a cikin mutane saboda abubuwan da kika jawo mini. Wannan karan ba zan lamunce ki ba. In dai kika ishe ni da fitina da hasada, to zan ɗauki mataki a kanki. Jin abin da ya ambata ya sa ta yi sanyi. Dan da ta zaburo wa Ummi sosai kamar za ta cinye ta ɗanya. Yana faɗa yake cewa ke ko hankali ba za ki ba? Wata ukun da aka ɗiba mana mu koma asibiti, ai kya bari ya shiga ko? Ko yi bai yi ba an je an gwada aiki, amma kin samu abin faɗa. Dama inna ba ta son zancen koma asibitin nan, nan koyaushe tsinewa likitan take yi akan ya ce su koma a sake auna ta. Nan ta shiga cewa insha Allah babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Na gane kai ma so kake wani sharrin ya faru da ita a gidan nan su zama ɗaya da yarka ko? Tai ta faɗa ba wanda ya sake kula ta har tai ta gaji ta koma ɗakinta tana mai zuba muguwar addu'a ga masu fyaɗen da suka yi wa ‘yarta. Ranar nan ina wanki da rana, kayanmu nake wankewa, na ji murya ana sallama. Na san murya amma tunani nake me zai kawo ta nan. Na ji tana tambayar ina nan, da sauri na ɗaure hannuna na fito daga inda nake wankin. Maman biyu ce tare da tagwayenta, sun girma sun ƙara wani irin kyau su da mahaifiyarsu. Na san lokacin da na yi wajen su ba da murna. Ita kuwa faɗi take alhamdulillahi. Na ji daɗin yadda na same ki, alamu sun nuna min kina shan maganin ki. Nan muka shiga ɗakin mu, na rasa inda zan saka ta. Na fara gabatarwa da mutanen gidanmu ita, suka shiga gaisawa da ita, suna tambayar ta yara da mai gidan. Nan na fito na aika aka sayo mata lemo da ruwa. Cewa take no ki bar shi, ashe garin naku yana da nisa haka. Yanzu za mu wuce, dama na yi alƙawarin na zo in duba ki. Tunda ke kin yada mu. A kunyace na ce ban yada ku ba anti, yanayi ne da ya zo da hakan. Mun nan taɓa hira ta miƙe ta ce za su wuce dan dare ya yi, yau za su koma. Dama biki ta zo yi shine ta ce bari ta zo ta ganni. Ina tana rawar jiki. Ina ta rawar jiki, na rasa inda zan sa ta, na rasa kuma me zan bata. Ta ce ki huta abinki, ni babu komai tunda na ganki ma alhamdulillah. Ta kawo kuɗi ta ce in ba wa Ummi, ga kuma tsaraba mai yawa da ta kawo. A cikin buhu ta fito tsakar gidan ta ba su inna 20,000 su raba. Ta kawo ta ce a ba baba in ya dawo. Na fita na raka ta bakin mota, nan take cewa da ni idan na samu lokaci in ɗan leko wurin su. Ina kuka ta rungume ni tana share min hawayen. Nan da suka tafi suka bar ni cike da kewar ganina. Abun kamar a mafarki, wai anti ce a garin mu yau. Mun koma na ji inna tana faɗin tunda nake ban taɓa riƙe ko 5,000 ta kaina ba a rayuwata, yau ga bakuwar arziki ta zo min da shi. Ban tsaya ba na shiga ɗakin mu na buɗe tsarabar da ta kawo min. Turmin zani guda uku da sauran tarkace a ciki. Ne murna sosai tare da yin hamdala. Mun daɗe muna hirarta, ina faɗawa Ummi irin taimakon da ta yi min a can lokacin da nake cikin buƙata. Ummi ta ce Allah ya saka mata da alkhairi. Daga waje na ji mama na faɗin mu kan ai Safiya kin ja mana arziki har gida. Wannan abur arzikin da me ya kama? Baba ya da gida, Ummi ta bashi kuɗi da aka ce a bashi ɗin. Dan ya shiga murna da saka mata albarka. Yana ta godiya ya ce haka Allah ke ikon shi. Yau na tashi tun shekaran jiya ban da ko kobo a aljihuna. Yanzu ga kyauta na samu daga sama. Kwana biyu ana fatali a gidanmu kafin su kare, ni dai ina kallon su kawai, ba kunya ba tsoron Allah a tare da su. Haka rayuwar take gudana don dama yanzu bakin inna ya mutu, ko ta yi ma sai an mayan mata, domin yanzu Ummi mayar mata take yi. Sai dai idan wani abun can na kishi ya haɗa su daban, amma dai ba gori ba, dan ‘yarta na gida kamar mujiya da ta fita sai a kama nuna ta. Wasu ma har da ƙari wurin ba da labarin zancen nata suke karewa don magana ta yi daɗin faɗa. Shi yasa Sa'adan ba ta son fita ko ina, ko da yaushe tana gida zaune. Ya Sa'ad ya zo duba mu bayan kamar wata 6 da tafiyan maman biyu. Shi ma ya zo mana da abin arziki kamar yadda ya saba kawo mana idan zai zo. Sai dai wannan karan da wata ya zo. Da wata ya zo yarinya ce amma ya ce matarsa ce da ya aura, ya kawo mana ita mu gaisa. Baba ya ce ikon Allah, ka yi aure ba mu sani ba? Eh. Domin matar yare ce ko Hausa ba ta ji, mun dan hira da ita. Kwanan su biyu da mu suka yi mana sallama suka koma. Kafin ya tafi yake mun magana aure.
Wani iri na ji idan ban yi zaton zai mun wannan magana ba. Ya kula da gigicewar da ne sai ya ce, "Safiya, ki daure ki samu wani mai irin matsalar ki ki aura. Hakuri zaki yi, ba wai dan kina so ba, sai dan kare mutuncinki." Na shiru, na ɗago kaina, ido na yana zubar da hawaye. Ya ce, "Ni yanzu yaya, ina zan samu miji a haka yanda nake? Kowa fa a garin nan ya san zancen nan. Sabida ba inda inna bata kai zancen nan ba." Ya ce, "Ai kin ji abin da na faɗa, mai irin matsalar ki zaki aura a can gurin. An san maganin, saboda maganin ku kuke sha. To a can ake iya haɗa ku aure, ko idan kun je magani ko idan kun je karɓan magani. Ki kwantar da hankalinki, ana samu a yi aure. Haƙuri zaki yi da al'amarin ƙaddara ne, kuma yadda kika yi tawakkali yana da kyau sosai. Haka ake son musulmi ya tawakkali." Shi ma Ahmad yana can ciwo ya ci ƙarfin, sai da na kai shi asibiti. Domin ƙarya yake wa mutane akan cewa wai sanmu ne. Na yi dariya na ce, "Shi da ba shi da shi ya aka yi haka kuma?" Ya ce, "Ƙyale su don Allah, wai sai da muka je asibitin gaskiya ta bayyana, shine momi ya take faɗin wai ya cuce ta. Da wani ido za ta kalli baba da shi bayan duk wahalar da kika sha bata zo ta duba ki ba har yau? Yanzu dai suna can, na bar ta da shi, ban san yadda za su karata ba. Ni dai na kai shi asibiti, ya ɗan samu sauƙi yanzu. Allah ya sauke." Na ce, "Ko za ki haƙura ki koma ki yi haƙuri ku zauna haka nan?" Ne saurin cewa, "Allah ya sauwaƙa yaya. Inda wani ne ya faɗa mun ba kai ba, da yau sai an raba mu." Dariya ya ce, "Allah da za ki haƙura ki koma yanzu, ai yayi nadama abin da ya miki. Domin ita ma Liliya na ji an ce tana kwance, an ɗauke ta zuwa garin su." Na ce, "Ya dan Allah mu bar hirar nan. Ka zo muna jin daɗi, ka bari mu rabuwar arziki. Ni ma zan zo Lagos ɗin idan dai an kwana biyu. In ya so sai yanzu in ga wurin ku ko?" Ya ce, "Washe kenan?" Na ce, "Idan baba ya bar ni, sabon wata nake son zuwa. Sabida maman biyu ta ce idan na samu na je ne mata kwana 2. To idan zaki zo ki sanar da ni tun daga waya." Nan suka kama hanya suka tafi, ya bar mu cike da kewashi. Ya Sa'adu mutum ne wanda ya san kansa da haƙƙin zumunci. Yanzu fa matar shi ya kawo domin ta ga garinsu da 'yan uwan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.